Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau za mu yi duba ne akan wani hadisi wanda yake nuna mahimmancin neman ilimi. Ya zo a wani hadisi cewa wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai yake tambayan shi, da a ce yanzu jana'iza za ta kama ni, sannan kuma a daidai wannan lokacin zan je majalisi na malamai, wanne ya fi soyuwa a gare ka da in je? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi, in dai akwai wanda zai je jana'izar wannan gawar kuma sannan akwai wanda zai bizne ta, to wallahi halartar majalisin malamai ya fi halartar wannan jana'izar dubu. Sannan kuma ya fi ka je gaida mara lafiya sau dubu. Sannan kuma ya fi ka yi tsayuwar dare yini dubu. Sannan kuma ya fi ka yi azumi yini dubu. Sannan kuma ya fi ka yi sadaka da dirhami dubu ga miskini. Sannan kuma ya fi ka yi aikin haji wanda ya daidai da farilla dubu. Sannan kuma ya fi ka je yaƙi wanda ya daidai da hajji sau dubu. Ta yaya ma za ka haɗa waɗannan abubuwa da majalisin malamai? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, shin baka san ana yi wa Allah ɗa'a ba ne da ilimi? Kuma sannan baka san cewa ana bauta wa Allah ba ne da ilimi? Sannan kuma alkhairin duniya da lahira yana tare da ilimi? Haka zalika kuma sharrin duniya da lahira yana tare da jahilci. Wannan shine hadisi wanda ya fito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake nuna mana girma da falala da kuma darajar neman ilimi. Ina fata 'yan uwana za mu dage wajen neman ilimi domin saduwa da alkhairan duniya da kuma lahira. Iya abin da zan iya kawowa kenan. Sannan kar ku manta ku biyo ni a zama na gaba domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye